Iya daga cikin ɗabi'u da halaye waɗanda wasu daga cikin matasa suka ɗauka a yau da sunan wayewa ko kwaikwayon yammacin duniya ko bariki ko na makamancin wannan. Kaga mutum ya ɗauki abin sha yana sha da hannun shi na hagu, wannan haramun ne. Manzalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'kulanna ahadukum bishimalihi, kar da ɗayan ku ya ci da hannun shi na hagu, wala yashrabanna biha, kuma kar ya sha abin sha da hannun shi na hagu. Me yasa? Manzalla ce fa inna shayatina, saboda su shaidanu su ne waɗanda ya'kulu bishimalihi, su suke ci da hannayensu na hagu, wa yashrabu biha, kuma yana suna sha da hannayensu wanda suke na hagu. Kenan baya halatta ga mutum mai imani ya sha abin sha ko ya ci abinci da hannun shi wanda yake na hagu ne.